Ina masu sha'awar kiwo kuma Allah ya sa suna da jari? To, ga wata harka da ba ƙaramin amfana za ka yi ba. Idan kana buƙatar ka samu kuɗi sosai kuma da harkar kiwo, to wannan bidiyon naka ne ko wannan bidiyon naki ne, Alhaji ko Hajiya. An gane? Abu na farko da za ka yi shine ka sami fili ko gona wanda faɗinta ya kai aƙalla 1.32 acres. Idan aka ce 1.32 acres, ana nufin daidai da faɗin filin ƙwallon ƙafa wanda ya kai a tsayin ƙafa 360. Yauwa, ko kuma gwari-gwari daidai da faɗin filin ƙwallon ƙafa kamar yadda na faɗa a farko. Dabarar da za ka yi shine da zarar ka samu water source, yauwa, in kana da jari ka tona borehole, in kuma jarin babu da yawa a tona rijiya, saboda kana buƙatar uninterrupted power water supply, kana buƙatar ruwa kar ya dinga katsewa. Sai a samu gefe ɗaya a yi rumfa, ɗaya gefen ma a yi rumfa. Sai ka je ka samo awakai mata guda 10. Waɗannan awakan ba kawai randomly za ka zaɓe su ba, a'a, a bincika a samu akuyar da ta taɓa haihuwa ɗaya zuwa biyu, saboda akwai dalili, zan yi bayanin haka. Idan aka samu waɗannan awakan, sai a samo ɗan taure guda ɗaya. Idan aka samo su, sai ka tattaro, sai ka zuba a rumfa guda ɗaya. Sannan rumfar a tabbata akwai cross ventilation, akwai space da za su yi tsalle-tsalle su wataya, saboda akuya tana buƙatar tsalle-tsalle. Idan aka yi haka, akwai wata allura da masana suke kira abin nan wanda ake kira, wanda ake amfani da ita, wadda ake deworming ɗin awakai, wanda ake amfani da ita don a yi vaccinating ɗinsu, saboda akuya tana buƙatar haka. Waɗannan awakan 11 sai a musu wannan allurar, a lokaci ɗaya za su yi ta zawo. Wannan zawon ba matsala ba ne, za su kasayar da duk wata cuta da take tare da su ne. An gane? Bayan sati ɗaya sai a tuntuɓi masana, sannan a kawo wata allura ta musamman. Kai, ba zan faɗa muku wannan allurar ba. A'a, ina duk wani abu da na sani naku ne, saboda ni ma naku ne. Fata na Allah ya ciyar da mu gaba, amin. Akwai allura da ake kira estrus synchronization, wasu kuma suna kiranta estrus induction ko kuma estrus synchronization. Wannan allurar ta musamman ce, daga an yi wa awakai, ka jira ka gani, a lokaci ɗaya za su fara fitar da wani ruwa ta matutunsu. Wannan ɗan tauren zai dinga shanshane shanshanensu, nan da nan zai dinga bin su, nan da nan zai musu ciki. Sai ka lissafa, saboda wannan abun yana buƙatar monitoring, a saka idanu. Bayan wata 6 wata 7 awakan nan za su haihu kusan a lokaci ɗaya. An gane? Daga sun haihu, bayan sati ɗaya, sati 2, waɗannan 'ya'yan awakan sai a tattare su, sai a kai su ɗaya rumfan nan da na ce a yi. Idan aka zuba su a can, sai a zo a creating ɗin artificial nono na awakai. Ƙwarai ko Alhaji ko Hajiya, akwai hanya da ake bi yanda za a samar da madara ta awakai, amma ƙirƙiro ta ake, mu 'yan adam mu muke ƙirƙiro ta. Mai neman ƙarin bayani ya tuntuɓe ni mu tattauna. Sai a samu bulumboti, wato baby feeder, sai a samu wanda ya san mutuncin riƙe amana da ɗaukan aiki da muhimmanci, sai a ɗauke shi aiki ko a ɗauke su aiki. Waɗannan kids ɗin nan, 'ya'yan awakan nan da aka haifa, sai ya dinga ba su abinci yana shayar da su da safe da rana da daddare, kullum sau uku ko sau huɗu. In Allah ya yarda za su tashi normal, za su rayu, za su girma dumur-dumur da su. Amma a kiyaye, shi mai shayar da su ɗin ya tabbata cewa in ya zo, saboda awakan suna da yawa, ya tabbata wadda ya shayar bata ya tura ta gefe guda, wacce ba ya tura ta gefe guda, saboda kada a shayar da wata ya mata yawa, a shayar da ita sau biyu, ko kuma a manta ba a shayar da wata ba. Sannan a tuna wannan allurar duk da yake ta musamman ce. A dalilin kai da yasa na ce a samo akuya wadda ta taɓa haihuwa sau ɗaya zuwa sau biyu shine idan aka musu wannan allurar kuma akwai abinci, akwai walwala, akwai lafiya, za su dinga haihuwa sau biyu, sau uku. Daga cikin awakan nan guda 10 za ka iya samun guda biyar zuwa shida za su haifar maka 'ya'ya bibbiyu. Za ka iya samun guda ɗaya zuwa biyu za su haifar maka 'ya'ya uku uku. Bai fi guda ɗaya ko biyu ce kawai za ta haifar maka ɗa ɗaya ba. Sannan ita ma kuma idan aka yi allura zagaye na biyu, za ta dawo tana haihuwar sau biyu. Awakai akwai saurin tara iri. Awakai akwai saurin tara maka jari in dai kana da jari, kana da fili. Yauwa, haka za a bi. Waɗancan ana ba su abinci ta bulumboti, waɗannan kuma sai a jira bayan sati ɗaya, akwai abinci, akwai ruwa, akwai lafiya, komai akwai kulawa, sai a zo a ƙare musu wannan allurar da aka kira Estrus synchronization ko kuma estrus induction. Ana musu wannan allurar, nan da nan za a ga sun ƙara samun ciki a lokaci ɗaya, sannan bayan wata 6, 7 sun ƙara haihuwa. Alhaji ko hajiya, kankace me wannan, wallahi za ka tara garken awakai. Bari kuma in ɗan ƙara mana ƙwarin gwiwa. A wannan sallar da ta wuce akwai wanda ya ɗau akuya, wallahi yana zaton zai sayar ta 6,000, amma wallahi sai da ya sai ta ₦12,000. Ya zo ya faɗa mana, muna mamaki. Kun san me ya ce? To ai ba nan ta tsaya ba. Ya ce yau na ga akuya ba rago ko tunkiya ko saniya ba ko raƙumi ba, amma wallahi an saye ta ₦100,000, mai ita ya ƙi sayarwa. Kaga yadda awakai suke daraja. Don haka wannan business plan ne ga wanda Allah ya sa yake da jari. Wanda yake neman ƙarin bayani, ni Sabo Kano consultant ne, a tuntuɓe ni. Ba ca ne na san komai ba, ko ban san abu ba zan iya bincika maka. Fata na ka amfana, ki amfana, na amfana, mu amfana. Allah ya bamu gagarumar nasara a rayuwa. Amin.